Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa Real Madrid, Barcelona da kuma Inter Milan ɗan ƙasar Portugal, wato Luis Figo, ya nuna sha'awar sani na fitowa takarar neman shugabancin hukumar ƙwallon kafar duniya, wato FIFA. Akwai dai mutane da dama da ke ƙoƙarin ganin sun kalubalanci Sepp Blatter akan neman kujerar tasa. Daga cikin su dai akwai David Ginola da kuma Jerome Champagne 'yan ƙasar Faransa da kuma na baya bayan nan, wato Luis Figo. A baya bayan nan dai ana zargin hukumar FIFA da badakalar cin hanci da rashawa, abinda ake ganin ya rage ya dakushe tasirin shugaban na FIFA, wato Sepp Blatter, wanda ya shafe sama da shekaru 10 yana shugabantar ƙungiyar. Ita kuwa hukumar ƙwallon kafar Spaniya ta dakatar da gwarzon ɗan wasan duniya ne da ƙungiyar Real Madrid, wato Cristiano Ronaldo, daga buga wasanni biyu sakamakon katin da aka bashi na jan kati a wasan da suka doke Cordoba ci 2-1 a gasar La Liga a makon da ya gabata. Yanzu kuma za mu duba rage raɗin cinikin 'yan wasa da wasu jaridun Turai ke bugawa, wanda za mu fara da jaridar Tuttosport ta ƙasar Italiya, wacce ta rawaito cewar ɗan wasan ƙasar Italiya Antonio Cassano yanzu haka ba shi da wata ƙungiya da yake takawa leda. Sai dai rahotanni sun nuna cewar Cassano na ƙoƙarin ganin cewar ya sake komawa tsohuwar kungiyarsa, wato Inter Milan. Ita kuwa jaridar Cadena COPE ta ƙasar Spaniya ta rawaito cewar ƙungiyar Real Madrid ta tana matuƙar sanya idanu akan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafar Valencia, Jose Gaya, da ƙungiyar ta Valencia ta bayyana cewar ƙungiyar da ke son ɗan wasan to wajibi ne ta biya euro miliyan 18 kafin ta saida shi. Ita ko jaridar The Guardian da ake buga a ƙasar Birtaniya ta bayyana cewa ƙungiyar Crystal Palace na ƙoƙarin ganin ta sayi Wilfred Zaha a matsayin dindindin. Yanzu haka dai Zaha na a matsayin aro ne daga ƙungiyar Manchester United. Ƙungiyar ta Crystal Palace yana ƙoƙarin taya ɗan wasan ne akan euro miliyan 6, sai dai Manchester United rahotanni sun nuna cewar za ta buƙaci kuɗi har miliyan 10. Har yanzu dai muna Ingila. Hukumar ƙwallon kafar Ingila, wacce ake wa laƙabi da FA, ta ci tarar manajan ƙungiyar Chelsea Jose Mourinho kan 25,000 sakamakon zargin da Mr. Mourinho ya yi na cewar alƙalan wasa na yi wa ƙungiyar sa zagon ƙasa. Mourinho dai ya yi wannan zargi ne bayan da alƙalin wasa ya ƙi bai wa Chelsea bugun penalty a wasan da suka buga 1-1 da ƙungiyar Southampton a ranar 28 ga watan Disamba shekarar da ta gabata. Ƙarshen shirin labarin. Da haka muka zo ƙarshen jerin shirye-shiryenmu na wannan safiya. Sai dai kafin mai sallama, ga saƙon gaisuwa zuwa ga waɗannan masu sauraron namu, irin su Baffa Haruna Bajoga, kuma Usman Situ Mahuta, sai Buba Mai Goro Gasuwa, kuma Usman da ke ƙaramar hukumar ta Gasuwa, sai Gali Abdullahi Minjibir da ke Zaria. Dukkanin ku mun ga sakonnin ku, muna muku fatan alheri. Yanzu kuwa a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da Husaini Mamman da ya sada ni da ku, ni ne Kabiru Tukur daga Hamada Radio International ke cewa mu kasance lafiya.